Nasiha ce zuwa gidan masu bai sani a duk faɗin duniya baki ɗaya. Asalin mu ɗaya ne. Asali ne na sunan Annabi Muhammad a Kaduna. Na bam har suka samu rauni, motarsa jini ya fantsama a Kaduna. An yi hira da shi, na saurari hira ko shi tsakanin 'yan izalar Shaɗar Usman Bauchi. Kuma Annabi Muhammad ya hana. To mutumin
Wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karara saƙon da ka isar ya isar da mu, ya iso gare mu. Mu yanzu za mu sa maka izala wahabiyawa makiya annabi ne tanti walau kana za qurba. Yawa, saboda haka sai mu ina ba Lawan Tramol ya ci mu in Dr. Jaki kalamun da ya still a maganganun da Lawan Tramol ya faɗa, yadda muka ce ya yi rashin ladabi ga janabin manzon Allah, a cikin 'yan izala akwai waɗanda suka fito suka ci suka faɗi haka. Wala ra'asihim, da Allah zai kama ku haihata limatu a ba zai sake faruwa ba wannan. Ba zai ku idan suka yi kuna mara musu baya, amma mu mara musu. Shi Lawan Turamol shi in yana tunanin cewa ya gaji Jafar ne, ina yake? Jafar ya mutu, shirka da kafirci da yake lakkana ba dan su ba da ba a samu addinin musuluncin ba ma, bari mutum bai fito ya kafirta mu. Ba dan mu ba da ubansa ma kafiri ne, mushriki ne. Ya zo yana lakkaba mana kafiri da mushrikanci, sai ga shi ɗan da ya haifa a cikinsa a kafiri a mushriki ya mutu, kamar yadda shi ma ya tafi a haka. Saboda ka wannan mu ba ma duk guduma wanda za ku yi ku haɗu, amma mun san cewa ƙarshen ku ba inda zai je. To saboda haka bari maganan ka kashi biyu ne, ba zan ɗauki tsawon lokaci ba. Na farko bari in sa na farko shehinanmu ja gaba ka saurara su irin dama jan kunne da suka yi mana.
Ba sa daga cikin sadiqai da karamun wajen Allah. Ayyukan Islam, ɗan uwana musulmi masu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskata Allah da Annabi, wanda duk kuka ji ya zo muku ya ce zai kawo wani kada kai ne musulmi da wani menene da za a taka a yaƙi sufaye, to ku tabbata su yake halaka ku. Ku fitar muku da imani, ku mutu ba imani. Me wannan duk mutane ba imani. Mun yadda kan ko haɗa kai, haɗa kai ta zama ɗaya, magana ɗaya, kalma ɗaya, ta haɗa kai, amma tare da gaskata wanda suke su ne hakikalin musulmi. Masu musulunci su ne waliyan Allah. Mutum ba mu gaskata su ƙarya muke, ba za mu gaskata da musulunci ba. Mun ba yadda musulmi ba abin da muke so illa haɗa kai. Musulmi suna da buƙatar haɗa kai yau, a haɗa kai, amma a haɗa shi akan gaskiya, a haɗa shi kan gaskiya, ba a haɗa shi kan ƙarya ba. Ba haɗa kai akan sukan waliyan Allah sai ina haɗa kai mu sosai annabi da kanmu na zan san haɗa kai, wannan haɗa kai Allah wajensa. Mu haɗa kai akan gaskiya, muna son haɗa kai akan gaskiya, mu haɗa kai kan gaskiya. Haɗa kai kan gaskiya shine mai amfani. Mu haɗa kai zama rashin gaskiya ne sai kai ne jama'a. Manzo Allah ya ce ɗaya da ke kan sunna shine jama'a. Ɗaya da ke kan sunna shine jama'a. Jama'a ko miliyoyin da mata kan gaskiya su ne mutafarrikai, su ne malalaba.
A wannan maulanmu Shehu Usman Zangon Bari Bari, a kaji zancensa. Saboda haka ba za a haɗa kai da mu da karya ba yanzu, saboda bukatanku da manufarku. Wannan haihata haihata, wannan an yi ɗaya an wuce. Wannan kaga dai a cikin manyan shahinanmu magabata kaji zancensu. Dama sun ja mana kunne lokacin muka rafkana, mu muna gani da gaske ne, ashe ku makaryata ne, ko azzalumai ne, ko munafukai ne. Sannan kuma mu zo mu sake haɗa ga manzon Allah ya ce ba a ha mumini ba zai yadda a sare shi a rami biyu so biyu ba, a rami ɗaya so biyu ba. Wannan An yi shi an gama akan akwai su Abdul wane ne, akwai su wane ne manzan Allah. An danka su a hukuma, har yanzu suna dandana kodansu. Ga Abdul Jabbar har yanzu yana prison, amma naku kuka tare shi, kuka kai masa gudumawa. Amma da kuna da hankali, da kuka kai wa Dr. Jaki gudumawa, kun iya karbo shi daga intiqam na Ubangiji? Ba ku yi ba. Haka Dr. Jaki ya mutu a mushe, a wahala, a bala'i, a bala'i. Karshe dai ɗaki aka jefa shi ba mai ganinsa. Haka ya mutu cikin kaskanci da bala'i. An kai shi Indiya, doktoci suka ce ina wannan aikan ba doktan da ya isa ya warkar da shi, mutuwa zai yi. Haka aka jefo shi, aka zo da shi Nigeria. A Nigeria ma aka ɓoye shi a Abuja. A Abuja abun ya yi sanani, aka zo aka kawo shi cikin dare, mutane ba su sani ba, suka sa shi cikin ɗaki. Tun da ya shiga bai sake fita ba, ba mai ganinsa. Haka ya mutu. Tun muna da information ɗin. To saboda haka wannan zancen wannan zance da kuke yi tasuniya ce, babu shi. Za a sake haɗa kai da ɗan izala akan wani abu. Wasu suka ba ma kan akidarsa, amma na akidar ku da tasan duk ɗaya ne. In ya ce shi bai yarda da hadisan manzan Allah ba, ko kuma hadisan da kuka yarda, duk hadisan da take cin mutuncin manzan Allah shi kuka yarda da shi. Ba ku iya takawa almajiranku birki ba akan cewa a dinga kiyaye alfarman manzan Allah. Wannan shine fa mu abin da muka mutane, in za ka yi magana da ko babanka ne, akwai irin lafizan da za ka yi amfani da su ka yi magana da su. Malaminka akwai lafizan da za ka yi amfani da su. Yanzu gashi nan zan ɗauko al'ukudu duriyo nan gaba kaɗan. Da aka zo maganan mutuwar Ibnu Taymiyya, gashi na abu da suka ce ma katabahul ulama fi wafati shaykhi, abin da malamai suka rubuta lokacin wafatin Ibnu Taymiyya, wafati suka ce. Sannan kuma suka zo suka ce qala shehu qala shehu Allamaddin wa fi lailatul isnaini li 20 min zilqa'da min sanati 28 wa 700 tawaffa shaykhu al-imamu allamatul faqih. Ajiko tawaffa ash-shaykh. Amma Lawan Tramo sinanne la'ananne ya ce halaka za a ga yawa annabi, halaka ba ma mutuwa ba. Amma gashi nan malamin sa abin da aka almajiransa suka rubuta wa kalmar wafati suka yi amfani da shi. Wannan shine za mu zauna mu saurara mu zo mu haɗa kai. Wallahi tallahi gwara mana ɗan tasi ne so dubu a irin akidar. To me martabar ku da ɗan tasi ne? Ɗan tasi ne bai yadda iyayen manzon Allah suna wuta bai yadda ba, bai yadda da wannan lafazan da kuke jinginawa manzon Allah. To ga kalmar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a gurguje saboda a kan magana.
Wato haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani. Haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba. In an ɗauke menene ya sunan abin nan da ke network, in an ɗauke service, kana riƙe da abin baya yi, ya riga an ɗauke service. Wa mai Munyatul Muridi mai ya ce ne? Wa man yujalis mubghid ash-shaykh halak wa dhalla fi mahamihi wa fi halak. Duk wanda ya zama da maƙiyin Shehu Tijjani ba larura ba, ganin dama, a wannan ya halaka, ya bata cikin bace-bace, ya bata cikin duhu. Li'annahu summun yasri qalbal muridina lizaka fadri. Domin zama da maƙiyin Shehu Tijjani wato abin nan ne, guba ne wanda yake ba an ce idan mutum ya zauna wanda bai taɓa yin agana ba, ya zauna da masu agana ya zai wai yana harbuwa ko wani Ebola ne ko Ebola, in ka taɓa mutumin ma shi ke.
Kenan ko? To haka in ka hada zama da maki Shehu Tijjani, haka zai maka a bola din ko yone ɗin a gana din. Kuma yujali mabghi da shaykh halak, duk wanda ya hada zama da maki Shehu Tijjani ya halaka. Wa dalla fi mahamihi, ya bata cikin bace bacensa, wa fi halak, da kuma cikin duhu. Li'annahu summun yasri, domin zama da shi dafi ne, yana naso ya kama kalban muridi na zuciyar mai son Shehu Tijjani muridi. Lizaka, saboda haka fadiri ka sani fa, in ji Maimunatul Muridi. Saboda haka rigar nan tana da sharuɗa, wanda yake son ta ya bi ta da sharuɗanta, wanda sharuɗan suka yi masa nauyi ajiye musu kayansu, ya je ya samu wata wanda ba ta da irin wannan sharaɗi. Wannan mutum ya yi bakar magana, cin zarafi wa Shehu Tijjani akan sharaɗinsa na maganar ziyarar nan. To wanda ya haɗa kai da shi a can, hakika ya shiga haɗari. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana musuluncin mu da muka samu wajen Annabi Muhammadu, ya kiyaye mana ɗariƙar mu da muka samu wajen Shehu Tijjani, ya kiyaye mana faidan mu da muka samu wajen Shehu Ibrahim, ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci. Allah ya karya zalunci, ya taimaki adalci. Allah ya karya ƙarya, ya taimaki gaskiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a Borno da Yobe da Adama da duk inda ake fitina. Allah kawo lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kawo zaman lafiya a Suriya. Allah kawo zaman lafiya a Misra. Allah kawo zaman
To shehi malamin dan Izala, wannan shine saƙon Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka maganar da kake faɗa, ka nemo kaset ɗin ka kawo mai maka a sharhi a kai. Amma wannan shine tuntuni, wannan tuntuni shi yayi wannan magana, ba a haɗa kai da makiyin manzon Allah mai cin mutuncin waliyai bayin Allah. Kuma wannan ba daga shi ba, shi ma daga na gabansa ya ɗauko daga cikin littattafanmu na ɗarika ya karanta. Saboda ɗarika nan tana da ka'ida, in ba ta yi maka ba a je mana ɗarikanmu, sai ka je ka nemi wani ɗarikan wanda ba ta da irin wayannan ka'idoji ka bi ta. Amma ɗarikanmu na Shehu Tijjani tana da ka'idoji, ya karanta. Duk mai zama da maki Shehu Tijjani bilalazi yana gani yana ji zai rabu da imaninsa. Har ya kawo misali da cewa a kamar ko da kana riƙe da shi an ɗauke sabis ɗin, saboda haka ba wanda ba abin da za ka yi da shi. Sannan kuma zama da makiyi manzon Allah, zama makiyi waliyai, to kamar zama da mai Ebola ne, haka ya kwatanta. Saboda haka ko gaisawa da kuka yi sai ya goga maka cutar. Masu cewa a haɗa kai da 'yan izalan, ai na ga a cikin wannan kadiyan sun fito sun yi zaffar raddi ga kadiyan da ya faru na Lawan Triumph. Kaga daga nan kasancewa babu wani haɗin kai da za ka yi da makiya manzon Allah in izala ba salafi, babu shi, babu shi. Sannan kuma fatawa na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi mafi shuhura shine da ka zabi ɗan izala gwara ka zabi Kirista. Muna kan wannan kuma billahi muna kan wannan fatawa na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babu ja ba da ɗan izala gwara Kirista. A ce wai mu zabi ya zama ɗan izala ya zama gwamna ko shugaban kasa, kowane irin makami, wallahi tallahi gwara mana Kirista akan wannan makami, saboda Kirista ya tabbata mu yan ɗari mu musulmai ne. To malam, ina ma maganan cewa wanda ka ce shi kafiri ne, wace kuma maganan cewa wai cacan baki? Ina maganan cacan baki? Wanda ya ce kai kafiri ne, wanda ya ce kai ba za a auri yarka ba, wanda ya ce ba za a bi ka sallah ba, wanda ya ce ko haba malam, wani haɗin kai kuma za a yi? To daga ƙarshe a cikin maganganunsa,
Nasiha ce zuwa gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ku 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mazanku da matanku da jikoki da ma almajiran.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ma wanda suke masoyan shi ne, masu bisa ne a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ina aika muku wagga shawara da nasiha zuwa gare ku gaba ɗaya, cewa tsakaninmu da ku mu ahlus sunna bambancin fa bambanci ne na aƙida. Da za ku bar wannan abu da kuke na roƙon wasu shehunnai da roƙon wani Allah, ba mu da bambanci da ku, domin gaba ɗaya asalinmu ɗaya ne, asali ne na sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don Allah ina son ku zuriyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi gaba ɗayan ku, ku biɗi BBC ko America wa'inda suka yi hira da mahaifinku Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Alhamdulillah yana raye, Allah ya ba shi lafiya. Lokacin da aka kai mashi hari a Kaduna na bam, har wasu daga cikin waɗanda suke tare da shi suka samu rauni, motarsa jini ya fantsama a Kaduna. An yi hira da shi, na saurari hira ko BBC ko America na manta. Suka tambaye suka ce, Allah gata malam, kana ganin ko suwa ake zargi da wannan aiki, ko dai yan izala ne abokan adawaka? Tambaya ce min kabili zalika, da mace tambayar kalma da kalma. Shi da Usman Bauchi ya ce a'a, ina, ya ce ai adawa da ke tsakanin da yan izala ba ta kai haka ba. Ya ce ai adawa da ke tsakanin da yan izala ai cacen baki ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana raye, gare shi da harshen su ya faɗi wannan magana cewa abin da ke tsakanin yan izala da Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine cacen baki. Maganganun da yake cewa yan izala makiya annabi ne kaza kaza, duka matsayi ne na raji, mukami ne daga cikin mukaman raji kawai, amma shi ya san cacen baki ce, saboda muna da haɗuwa da su da yawa a wurare daban-daban. Matsala shine magana batun kiran wani Allah shine muka ce ba masu, kuma Annabi Muhammadu ya hana. To mutumin da ya yarda.
To ga inda nake so mu yi magana ɗin. Ya ce batun shi abin da yake bambancin su da 'yan ɗarika shine batun kiran wani Allah. To gashi nan dai muna cikin al'ukudu durriyo. Dala su ne su waye ne masu kiran wani Allah? Su waye ne suka kai shehinan su matsayin annabi? To ku ji fa abin da aka cewa Ibnu Taymiyya huwa fi rutubatin nabi'ina. Bari in faɗi shafin, shafi na 377. Shi Ibnu Taymiyya huwa fi rutubatin nabiyina, yana cikin darajojin annabawa, shi ma yana matsayinsa ɗaya da na annabawa. Fa alam ka sani, haka za a habaran nabiyyu tuhami, suka yi wa Annabi Muhammadu karya, suka ce haka Annabi Muhammadu ya faɗa. Ibnu Taymiyya darajansa daidai yake da darajan annabawa. Ba su saya nan ba, suka ce fa alam ka yi sani, haka za a habaran nabiyyu tuhami, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi shela ya gaya wa duniya cewa fa Ibnu Taymiyya shi ma annabi ne, darajarsa daidai da na annabawa. Ba kaɗan ne. A gaba suka ce a'a, ai ba ma maganar darajarsa ɗaya da annabawa ba, shi darajarsa ya fi na annabawa. Suka ce ya wahidan, ya makaɗaici guda ɗaya, lastu astazni bihi ahadan min al'anami, ni ban yi istisna'i kowa ba, ban ware kowa ba, ban bar kowa ba, ban rage kowa ba, fil anami, a cikin talikai, a cikin talikai, fil anami yace, fil anami. Shafi nawa? Shafi na 409. Wa aka ce malam, ka rage mana, a cikin talikan nan fa akwai annabawa 124,000, ya ce duk na san su, Ibnu Taymiyya ya wuce su. To wasi Husaini waɗu munyal, kai haƙuri, kai haƙuri, ka rage. Akwai manzanni 310, ya ce malam ni fa duk na san su, wala abuki, ban bar kowa ba, wala abuki, annabawan da manzan duk ban bar su ba, Ibnu Taymiyya ya fi su. Akwai fa wanda Allah ya zaɓe su, ulul azmi minar rusuli, to ko su ɗin fa a sassauta, ya ce wala abki, ban bar su ba. To muka ce i haƙuri da.
Dan girman Allah, akwai shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. A sassauto ko shi ya tsira, ya ce wala azaru, ko shi ban bari ba. Ibnu Taymiyya ya fi shi. Dalla cikin mu da ku waye ne mai kiran wani Allah? Har yanzu suka ce ya aliman linuqulil fiqhi ajma'iha a anta tahfazu zallatu kama zakaru. Suka ce Ibnu Taymiyya ma'asumi ne. Ai dole ya zama ma'asumi wanda ya fi duk annabawa da manzanni, har Annabi Muhammadu, har Annabi Muhammadu. Haka suka faɗa. Suka ce to a anta tahfazu zallatu kama zakaru. Gashi nan a cikin al'uqudu, malam, gashi nan a cikin al'uqudu, gashi nan a shafi na 409. Kaje in babu ka zo ka ce karya na yi. Ai a wannan ilimin a duniya muke karatunsa, ba a wani guri ba. To saboda haka a anta tahfazu zallatu kama zakaru. Sannan kuma a dalilin Ibnu Taymiyya fa su suka mayarwa manzon Allah zancensa, lisiwahu tashqiqul juyubi inna ma shaqqul juyubi limma mimma alaihi yalzam. Da manzon Allah ya ce duk mutumin da yayi kururuwa dan an yi masa mutuwa ya kekkece riga, manzon Allah ya ce ba ni ba shi. Tsoho, baka karanta wannan ba? Suka ce a'a, wannan hadisin mun bar wa manzon Allah kayansa ya tafi da shi, mun bar masa. Suka ce sun bar wa manzon Allah kayansa, sun mayar masa. Lisiwahu, wannan hadisin ba za ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba, sai dai yayi aiki akan ire-iren mu. Lisiwahu, saboda haka sun mayar masa hadisinsa. Wannan hadisin sai dai ta yi aiki akan wani Ibnu Taymiyya, amma akan Ibnu Taymiyya ba za ta yi aiki ba. Lisiwahu tashqiqul juyubi, kakkece riga in an yi, ai dole ne Ibnu Taymiyya ya mutu su kakkece riga, su yi ihu, su yi kururuwa, su yi birgima. Lisiwahu inda ma shakkul juyubi mimma alaihi yalzamu. Ai wajibi ne, dole ne Ibnu Taymiyya ya mutu ayi birgima, a kekkece riga, a kekkece riga. Wannan mai wannan akida wai zai zo ya ce wai mu ai abin da muka mararraban mu da ku saboda kuna kiran wasu, kuna bautawa wasu. Yana nan a cikin al'uqudu duriya, suka ce idan sun shiga masifa Ibnu Taymiyya za su kira ya cire su. Kai, Ibnu Taymiyya ma aka ce da ya tafi kabari ya je ya samu Allah yana zaluntan bayi, shi ya kwato su a cikin kabari. Gashi na har yanzu Ibnu Taymiyya da ya mutu, almajiransa ruwan wankan gawansa shanyewa suka yi. Magargarin magarya da aka yi masa wanka, ma'ana soson da aka cuccuɗa shi, cinyewa suka yi. Aka kalla wannan duk baka karanta ba. To wannan mai akidan nan zai zo ya ce mana wai mu muna bautawa a shehi ne, mu muna kiran wani shehi ne. Wa ya kai ku kiran bautawa shehi ne irin ku? Suka ce kai wa ayanta maujudan ta'ala sifatu. Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Ku a wajen ku manzon Allah ma bai ga Allah ba, amma Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatu wa shahadda mahbuban bi aini basirati. Suka ce ya ga Allah, Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Gashi nan duk a cikin al'uqudud durriya. To me wannan akidan zai zauna ya zagi wani, ya ce wai suna kiran wasu wani? To saboda haka da babban muryan Izala ta ji, billahi la ilaha illa huwa, ba mu ba Izala, ba mu ba basalafi. Billahi la ilaha illa huwa, gwara mu hada kai da kafiri mushiriki, gwara mu hada kai da dan tasine akan mu hada sake kai da dan Izala. Alal akalla kafiri ya san mu musulmai ne, mushriki ya san mu musulmai ne, balle kiristoci wanda suna da addini sun tabbatar mu musulmai ne. Amma dan mu da malamanmu da iyayenmu ba mu zo mu sake hada kai da shi. Wannan kalma ce da ta riga ta faru ta wuce. Yawa kun makaro. Ai tun lokacin da kuka kai wa Abdul Jabbar gudumawa, masu hankali a cikin ku sun faɗa, suka ce kun rusa abu mai kyau. Wannan haɗaka da aka yi haɗaka ce mai kyau, amma yanzu ku 'yan Izala ku kuka zo kuka wargaza naku yayi abin da bai dace ba, kuka kai masa gudumawa. Amma su 'yan ɗarika da nasu yayi suka zo suka haɗa kai da ku aka yake shi. Ya ce wannan kun wargaza.
To saboda haka ku sani cewa wannan abin ya ta faru ta ƙare. Malam, nasihar ka ba ma buƙatar ka, riƙe kayanka, ka je kai wa 'yan uwanka nasiha. Saboda me? Atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Kuma haukata ne ku yi wa mutanen nasiha, ku ci abu kaza me yake, ku ci ku alhali ga kunan a cikin sa. Aka kalla, koma cikin gidanku Wahabiyawa, koma cikin gidanku 'yan Izala, nan kai musu nasiha. Saboda me? Duk lokacin da a cikin ku wani ya ci mutunci manzon Allah, ku ji kuna zuwa ku dafa masa. To sai ka je kai wasu Balalau nasiha. In kuma ya ce dukkan ku Ahlus Sunna kuna kan abin da a Lawan Turamol ya faɗa, to abin da ya kamata ka fito ka ware kanka tuntuni, saboda kafin in dai kana so, dan na ga maganganunka babu mummunan lafuza a ciki, shi yasa ni ma na bi ka da sassauci da girmamawa. Saboda haka ka cire kanka, billahi lazi, kafin dare yayi maka. Ka cire kanka kafin dare yayi maka. Yawa duk lafuzan da Lawan Turamol ya faɗa, ya ce dukkan ku Ahlus Sunna kuna kai, ya kun yadda ku gaya wa manzon Allah ya halaka. Amma ga Ibnu Taymiyya gashi ana ce masa a yayin da yayi wafati, mimma katabahu ulama'u fi wafati shayhi. Ibnu Taymiyya fa ake gewa wafati, amma ya ce kar a gaya wa manzon Allah kalman wafati, sai dai a gaya a jingina masa kalman halaka. Wai kuma sinanne wai ya fito ya je umra. To me zaka je ka yi ba a umra? Me zaka yi a Madina? Ai zuwanka da zuwan Abu Jahal ko zuwanka da zuwan ɗan Salula duk ɗaya ne. Ɗan Salula ya ga manzon Allah, ya yi sallah a bayan manzon Allah, ya yi azumi tare da manzon Allah, ƙarshe kai ya fita jihadi tare da manzon Allah, saboda bai amfane shi ba. Ɗan Salula da ya mutu, manzon Allah rigansa ya bashi aka yi masa lakafani, manzon Allah ne ya sallace shi. Amma tun da ya yi wa manzon Allah su'ul adab, Allah ya ce ba ruwansa da wannan gaba ɗaya. Saboda haka Lawan Triumph, in zaka je umra ko hajji so dubu, Allah ba ruwansa da wannan din. Aikin banza ka je yi. Saboda me? Ba ka girmama manzon Allah na miskala zarra. Ka ce a jingina manzon Allah wai a larabci ma haka. To a larabci me yasa ba gaya wa Ibnu Taymiyyah ya halaka ba? In a larabci ma haka ne, me yasa ba a ce mimma katabahul ulama'u lokacin da Ibnu Taymiyyah ya halaka ba, suka ce yayi wafati? Me yasa ba su ce lokacin da Ibnu Taymiyyah ya halaka ba, suka ce tawaffa Shaykhul Islam, ba su ce halaka Shaykhul Islam ba? To saboda haka a nan za mu dakata. Billahi la ilaha illa huwa, Ibnu tay abana abin da shi wannan yayi kamar ka ɗauki fitsari ne ka wanke kashi da shi. Zuwan da umuran da yayi aikin banza ne, aikin banza ne. Kuma ka je ka dawo, hukunci yana jiran ka, hukuncin ka kisa ne, Lawan Turamol. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين.
Wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Ustaz Azzamfari game da maganan da ya yi da shawara da yake bayarwa 'ya'yan Shehu Ɗahir Bauchi da kuma jifanmu da ya yi da masu bautan shehunnai ko abin da ya kama da haka. To lallai muna son tabbatar maka, Ustaz Azzamfari, babu masu bautan shehunnai illa ku da malamanku da wa'innan ɗaliban, duk su ne masu bautan shehunnai. Domin malamin ku Ibn Taymiyya ya hana aje a ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi nashi, Kitabun Raddi alal Akana'i ko Ikina'i Qadil Malikiya. In ka duba shafi na 52 zaka ji inda ya buɗe babu itiyani masjidin nabi li ajli qabri, sai ce laysa bi da'a. Babi zai magana akan zuwa masallacin manzon Allah, in dai ka je dan annabi ne, dan kabarin manzon Allah, ba da'a ba ne, bai halitta ba. Faman tabayyana anna fa tabayyana anna man ata masjidar rasuli, ya ce ya bayyana duk wanda ya je masallacin manzon Allah li gairin salati, ba dan sallah ba, annahu laysa bida'atin, ba biyayya ba ne, ma'ana ba a zuwa dan kabarin manzon Allah, dan a ziyarci manzon Allah gashi. Wata bayyana anna safara ilayhi wa itiyanahu li ajli qabri, makabartan qal'a, to kar ya wuce, ya tsaya sai ya je ya ziyarci kabarin Ibn Taymiyya, wanda alimun ne mutafarridu, malamin da duk duniya babu kamansa. Muna ce muku wallahi a wurin Wahabiyawa Ibn Taymiyya ya fi musu annabi. Gashi nan Ibn Taymiyya ya hana a ziyarci manzon Allah, sun karanta sun gani, amma kuma su sun ce dole a je a ziyarci Ibn Taymiyya, domin Ibn Taymiyya wani malami ne da babu irinsa. To za mu karanta maka cikin littafin nan Azzamfari, mu tabbatar maka da cewa ku ne da malaman ku masu bautan shehunnai. Mu ku kaka.
Yanzu ku ne da malamanku masu bautar shehunne a cikin littafin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanku, Abdulhadi, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Zuwa gidan Sheikh Dahiru Usman, nasiha ce zuwa gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya ku ƴaƴan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mazanku da matanku da jikoki, da ma almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da ma wanda suke masoyan shi ne, masu bisa ne a duk faɗin duniya baki ɗaya. Ina aika muku wagga shawara da nasiha zuwa gare ku gaba ɗaya, cewa tsakaninmu da ku, mu ahlus sunna, bambancin fa bambanci ne na aƙida. Da za ku bar wannan abu da kuke na roƙon wasu shehunnai da roƙon wani Allah, ba mu da bambanci da ku, domin gaba ɗaya asalin mu ɗaya ne, asali ne na sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don Allah ina son ku zuriyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi gaba ɗayan ku.
To mahallin shahid, Sheikh Azamfari, wallahi ku ne da malaman ku masu bautan shehunnai, masu bautan kabari. Yanzu bari tabbatar maka a cikin littafin nan. Wannan littafi na Abdulhadi, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Ibn Taymiyyah, a shafi na 555 da yake cewa matal imamul alimul habrul lazi bihudahu alimu kulli qaumin yahtadi. Matal Imamu, shugaba ya mutu, al'alimu masani, alhabaru cikakken malami, cikakken kogi na ilimi, allazi bihudahu, wanda da shiriyar shi ne, ba da shiriyan Allah ba, da shiriyar Ibn Taymiyyah ne, alimu kulli qaumin, malamin kowace mutane, ya tadi yakan samu shiriya. Duk wani malami ya samu shiriya da shiriyar Ibn Taymiyyah, ba da shiriyan Annabi ba. Kaji masu bautan Ibn Taymiyyah, gashi Ibn Taymiyyah shine Allahn ku. Annan ba wani mai shiri, man yahdihillahu fa huwal muhtad. Allah ya ce duk wanda Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Ya shiryu ne da ainihin shiriwar Ibn Taymiyyah, ga ta a cikin littafin ku. To saboda haka malaman ku su ne masu bautan shehunne, kuma ku ne masu bautan shehunnai. In ka gangaro ƙasa, baiti na kusa da ƙarshe, zaka ji inda yake cewa qib in marrata bi qasiyuna alasara fihi dariqun alimun mutafarridu. Kif, ka tsaya, in marrata, in ka zo wucewa, bi qasiyuna, a nan makabartar Kal'a, unguwar Qasiyuna, alasara akwai turbaya, fihi darikun, a cikin nan makabartan akwai kabari na alimu masani, almutafarridi, wanda duk duniya babu irin shi, kadai ne Ibnu Taymiya. Kun hana aje a ziyarci kabarin manzon Allah, amma gashi an ce aje a ziyarci kabarin Ibnu Taymiya. Domin kabarin Ibnu Taymiya, bar ma ka ji, duk wanda ya je kabarin Ibnu Taymiya, kabarin Ibnu Taymiya yana mai bishara da wadata. Basharun yubashshiru bil gina man ja'ahu yusrun yasurru fu'ada anin muzhidi. Yace basharun, shi Ibnu Taymiya wani irin mutum ne, yubashshiru bil gina, da yake yin bishara da arziki, man ja'ahu, duk wanda ya zo wajen shi. Da Allah wake azartawa? Allah shine alganiyu. To gashi siffan Allah ta alganiyu azzamfari, gashi kun ɗauka kun ba malamin ku Ibnu Taymiya. Saboda haka ku ne ya tabbata masu bautan shehunan ku, domin babu wani mai azurtawa illa illallah, laysa hunaka raziqu illallah, ba mai azurtawa sai Allah. Amma gashi kun ce basharun, Ibnu Taymiya mutum ne, yubashiru bil gina, yana yin bishara ga samun arziki, man ja'ahu, ga dukkan wanda ya zo wajen shi. Yusrun, Ibnu Taymiya sauƙi ne, in ka zo wajen shi ka samu sauƙi. Ya surrufu ada anin muzhidi, yana sauƙaƙa, yana faranta zuciyar duk mutumin da ke cikin damuwa, mai ɗimuwa a cikin rayuwa. To kaga wannan ya nuna cewa in ana maganan bautan shehunnai babu kamar malamanku. In mun je shafi na gaba za mu jera cewa ya hamilal a aba'i an mustabsirin ya kashi falgumma an mustanjidi. Dan Allah dan Annabi, wane ne yake ainihin yaye wa mutane damuwa? To gashi an ce ya kashi falgamma, ya mai yaye bakin ciki, Ibnu Taymiya. A cikin matsayin Ibnu Taymiya, in kana cikin damuwa da bakin ciki, shi ke yaye maka. Mun san Allah shi ke yaye mutum duk damuwa da yake ciki, amma gashi saboda Wahabiyawa masu bautan shehun su ne Ibnu Taymiya, sun ce Ibnu Taymiya shi ke yaye musu duk damuwan da suke. An mustanjidi, ga mai neman taimako. Duk wanda ya shiga cikin damuwa yana neman taimako, ba ga Allah zai koma ba, ga ainihin Ibnu Taymiya zai koma, zai samu taimako a wurin menene? A wurin Ibnu Taymiya. An fahimta ko? Sannan Zaka ji har ila yau a cikin wannan littafi, idan mun tafi cikin wannan littafi, zaka ji inda suke nuna Ibn Taymiyyah matsayin shi ya kai kamar matsayin ma manzon Allah, domin har mala'iku suke gadin Ibn Taymiyyah. Wajin duka min ahli sama'i mala'ikum yumidduka minhum mawkibun ba'da mawkibi. Wajin duka, rundunarka da take gadin ka, min ahli sama'i, daga sama ne, mala'iku mala'iku ne, yumidduka minhum, suna maka madadi. Da Allah in kana neman madadi a wurin wa zaka nema madadi? A wurin Allah. Allah shi ke bayarwa. To mala'iku su suke baka maukibin ba'da maukibi, hawa bayan hawa. Wafil jadbi, idan mun shiga rashin abinci, rashin ruwa, da Allah wurin wa ake komawa? Wurin Allah. Amma sun ce wurin Ibn Taymiyyah suke komawa sai su samu ainihin abin da suke buƙata in sun shiga cikin rashin ruwa ko rashin abinci. Wafil jadbi, in mun shiga cikin jadbu, rashin abinci, talauci, nastasqil gamama, sai mu nema shayarwar ruwa, bi wajihi, albarkacin Ibn Taymiyyah, fa nusbihu fi raudi kanadaihi muskabi, sai mu waye gari a cikin dausayi mai yalwa, dausayi mai ainihin yabanya koriya. Kagan ana maganar masu bautan shehunnai, wallahi wallahi azzamfari gashi nan cikin littattafan menene, cikin littattafan malamanku. Ko bari mu tabbatar maka da cewa malamanku su suke bautan shehunnai. Har ina so ka kawo mun wuri ɗaya da aka ce yau wani shehun ɗariƙa ko Shehu Tijjani ya mutu, almajiran shi sun je sun sha ruwan gawan da ya rage. Wallahi babu. Saboda tsabagen bautan Ibnu Taymiyya da karewa a cikin Ibnu Taymiyya, gashi a cikin littafin, kuma sun aikata haramun. Domin a cikin littafin gashi in ka duba, wa mashautata na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, da mata da maza aka kai shi makabarta. Kuma hadisin Ummu Atiyya a cikin Muslim ta ƙaryata annabi ya hana mata su tafi ta kai gawa makabarta, amma Ibnu Taymiyya har da mata aka kai shi. Domin hadisin Ummu Atiyya ta ce nuhina an ittiba'il janaiz, mu mata an hana mu gawa zuwa makabarta. Amma ga Ibnu Taymiyya, wa mashauta hata na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami, mata da maza suka tafi ƙarƙashin makararsa, mata da maza suna tafiya akan diddige suka kai shi har makabarta. Kuma barin ƙara tabbatar muku gashi a cikin Al'uqud Durriya shafi na 446 ya ce wa hadara nisa'un kasirun, mata da yawa sun zo wajen jana'izar Ibnu Taymiyya. Sun zo da jana'izar menene? Ibnu Taymiyya. Bayan haka sai ya ce wa shariba jama'atun alma'a allazi faddala min guslihi. An gane ko? Wa shariba jama'atun, jama'a da yawa sun sha alma'a, ruwa, allazi faddala, wanda ya rage, min guslihi, na wanke Ibnu Taymiyya, ruwan gawa. Waqta sama jama'atun baqiyata sidri allazi gussila bihi. Sannan sauran almajiran Ibnu Taymiyya suka raba sauran magariyar da aka zuba a cikin ruwan wankan Ibnu Taymiyya. Ga masu bautan gawa, ga masu bautan gawa. Ina ne aka samu cewa a sha ruwan gawa? Gashi a cikin littafin ku malaman ku suka rubuta. Don ana maganar bautan shehunnai, ya kai azzamfari, wala ga bautan shehunnai nan a cikin ainihin littafin ku Al'uqud Durriya, gashi nan. Sannan abin da zai ƙara tabbatar maka da ku ne masu bautan shehunnai har yanzu, in ka duba shafi na 512, za ga inda Abdulhadi ya kawo ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi dibin ya abaqu nidduhu. Ya dullu, yana kyauta, yana nuni, yana shiryarwa, turabul qabri, kasan kabarin Ibnu Taymiyya, man ja'a za'iran, duk wanda ya zo wajen shi ziyara, to in ka zo ka tsaya a nan wurin za ka samu wata gwaggwaban kyauta. Man ja'a za'iran, ƙasar kabarin Ibnu Taymiyya, ilaihi, zuwa gare shi, bi dibin, da wani irin ƙanshin turare, ya abaku nidduhu, wanda ƙanshin shi yake tashi. Saboda tsabagen isa ta Ibnu Taymiyya, in an je ana bauta ma kabarin shi, zaka ga ainihin kabarin yana tashi. Sannan har yanzu sun ba Ibnu Taymiyya matsayin da yake matsayin Allah ko matsayin da yafi matsayin manzon Allah. Sun ce jama'ata ulumal awwalina ma'attuqa ila alwara'i sha'ibil ladhi sha'a hamduhu. Jama'ata, ka tattara ulumal awwalina, duka ilimin mutanen farko gabaki ɗaya, ka tara annabawan Allah gabaki ɗaya da manzannin da aka yi gabaki ɗaya, Ibnu Taymiyya ya fi su ilimi. Gashi sun mai da shi ma matsayin shi ya fi zan har da manzon Allah a ciki. Gashi nan An gane ko? Ilal wara'i shafi, sannan gashi da tsantseni mai warkarwa, Allah zai sha hamdu, wanda yabansa ya yatsu a ko ina da ko ina. Sannan har yanzu idan ka bibiye cikin wannan littafin Al'uqudud Durriya, zaka ji inda ainihin suka ba Ibnu Taymiyya matsayin Allah, suka ƙara cewa ya kashi fal mushkilatil mu'dilati lana bi ablajin mustanirin min fatawihi. Ya kashi fal mushkilati, ya mai yaya mushkiloli, almu'dilati masu tsanani, lana a gare mu, bi ablaji da mafi hasken, mustanirin abin haskawa, min fatawihi daga ainihin fatawansa. Saboda haka Ibnu Taymiyya shine mai yaye musu damuwa, shine mai yaye musu farin ciki, shine in su shiga cikin damuwa babu wanda ke yaye musu damuwa sai Ibnu Taymiyya. Sannan har yanzu in ka tafi shafi na 791, zaka ji inda suka ƙara maimaitawa wa gusila radiyallahu anhu, wa gusila, an mai wanka, fa gusila wa kufina, aka sa mai ainihin likafani. An gane ko? Wasda hama man hadara gasluhu, wanda sun yi cuncunturundo wanda suka halarci wanke Ibn Taymiyya, min alkasati wal amma, ke bantattun mutane da kuma gama gari, al ma'il munfasili, a bisa ruwan nan da ya rage, min guslihi, na wanke Ibn Taymiyya, hatta hasala li kulli wahidin minhum shay'un qalil, sai da kowa ya dan saba raban shi, aka sha ruwan wankan me, ruwan wankan Ibn Taymiyya. Summa ukrijat janazatu, aka fitar da ainihin gawarsa. Fama huwa illa an arahan nasu, lokacin da mutane suka ga gawar Ibn Taymiyya, hatta aka bu alaiha, almajirai Ibn Taymiyya suka kifu akan gawan Ibn Taymiyya, min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Kullum minhum yaqsidu at-tabarruka biha, kowa yana neman tabarruki, yana neman albarkacin gawan Ibn Taymiyya. Sun ce kar a je a nemi albarkacin kabarin manzon Allah, amma gashi Ibn Taymiyya, saboda shine annabin su, sun je suna ta ma kawan Ibn Taymiyya kiss, mata da maza. Haka aka je aka yi wannan shedanancin akan kabarin menene, Ibn Taymiyya. To saboda haka wannan takaitaccen sako ne a ainihin zuwa ga ainihin wannan dattijo Azzamfari da yake cewa mu shehunan mu na Tijjaniya muna bauta musu ko muna bauta ma kabarbara. To lalle ina ganin baka karanta wannan littafin ba ne, Sheikh Azzamfari. Gama ga ku, lalle ku ne masu bautan kabarbara, gashi a cikin littafin mu muka karanta. Kai ko ka zo ka yi bayani ne da molanka. To ku lalle ku isar da saƙon na zuwa ga Azzamfari. Azzamfari, masu bautan kabarbara ga suna, ga kunan ku ne a cikin littafin ku muka karanta. Mu ga baka saka kawo a cikin littafi a rubuce da aka ce yan ɗariƙa sufai suna bautan kabarbara, babu. Amma kai gashi a cikin littafin ku, gashi ya tabbata cewa ku ne masu bautan kabarbara. Wannan sako kenan a taƙaice. Wassalamu.